Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Masa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai martaba Sarkin Kyawun Ƙauran Namoda, Major Sanusi Muhammad, retired, iyayen ƙasa, hakimai, shugabanni, 'yan uwana maza da mata da ke wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana har muka taru a wannan farfajiya ta ƙaramar hukuma Ƙauran Namoda domin raba tallafi wanda an samar da shi ne akan rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Kamar da aka sani, sati 3 da ya gabata, mai girma gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal Dare ya jagoranci ƙaddamar da wannan tallafi a mataki na jiha, inda aka ƙaddamar da shi a garin Gusau. Kuma a jawabin mai girma gwamna ya faɗi cewa ya yi kwamiti ƙarƙashin mataimakinsa, wanda aka ɗauko kwamishinoni daga ƙananan hukumomi, aka sanya mu mu jagoranci wannan kwamiti a mataki na ƙananan hukumomi, wanda alhamdulillahi bisa umarnin gwamna ya ce wannan tallafi ba maganar jam'iyya ba ce, tallafi ne wanda za a bayar ga mutane mabukata wanda Allah subhanahu wata'ala ya ciyar. Mun sani cewa wannan tallafi ba zai isa a ba kowa da kowa ba, amma shirarukan gwamnati suna da yawa, kuma gwamnati tana nan ka'in da na'in tana tunani hanyoyin da za ta bullo domin ta tallafa ma mutane. Wannan gwamnati da ta zo, kamar yadda bayani ya gabata, gwamnati ce wadda Allah subhanahu wataala ya kafa domin Allah ya san abin da yake nufi. Jihar Zamfara mun fuskanci ƙalubale kashi-kashi na shugabanci kuma da rashin tsaro da halin da muka tsinci kanmu, amma Allah subhanahu wataala bisa tausayawarsa ya tausaya muna, ya ba mu shugaba jajirtacce wanda yake nufin alkhairi a jihar Zamfara. Ya yi alkawali cewa yana tare da Rescue Mission. Rescue Mission ana nufin ceto, ya zo domin ya ceci al'ummar jihar Zamfara. Jihar Zamfara muna fuskantar ƙalubale na tsaro, ƙalubale na rashin ilimi, ƙalubale na rashin ruwan sha, ƙalubale na taɓarɓarewa noma da kiwo, taɓarɓarewa kasuwanci, ga sunan dai. So ya yi alkawali wa'annan abubuwa insha Allah za a dawo da su, kuma za a dawo da martabar jihar Zamfara da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan nake so sanar da al'umma wannan tallafi, tallafi ne na buhun shinkawa 50 kg guda 1000, sai kuma masara 100 kg kuma guda 350. Su ne za a ba mutane daban-daban wanda suka fito a garin Ƙauran Namoda da kewaye. Ina fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka ga wannan abinci da za a ba da, kuma Allah ya ƙara ma gwamnati ƙwarin gwiwa ta ci gaba da irin wayannan shiraruka domin al'umma su samu sauƙi. A daga ƙarshe ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala tare da al'umma garin Ƙauran Namoda da kewaye a ci gaba da haƙuri tare da yi ma gwamnati addu'a tare da fata alkhairi. Insha Allah wannan gwamnati za ta ba mara kunya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa mu ƙare lafiya.
Amin.
Gode ƙwarai da gaske.
Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Lawal, Dr. Dauda Lawal kuma Gusau, wanda kwamishina.
Yaɗa labarai da al'adu, kuma ɗa a gare mu, ɗan gari namu, Alhaji Comrade Manir Haidara Ƙaura, yake wakilta a wannan wuri tare da dukkan shugabannin jam'iyya da kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Ƙaura Namoda, ɗan majalisar masarauta, uwayen ƙasa da hakimai, dukkan jama'a wanda suka samu halarta na wannan taro mai albarka da ƙaddamar da tallafi zuwa ga jama'a na wannan masarauta saboda raɗaɗin cire tallafin man fetur wanda shugaban ƙasa ya yi, wanda a wannan rana ake ƙoƙarin ƙaddamar da shi zuwa ga waɗanda Allah ya ciyar. Ina ƙara muku maraba da zuwa, kuma ina muku fatan alheri, kuma muna murna da wannan tallafi da aka kawo a wannan gari namu.
Allah ya saka ma da alheri.
a wannan Rana tamu. An ƙaddamar da wannan tallafi sati 3 da suka gabata, kuma tare da ni a cikin garin Gusau. Kuma daga cikin kiran da mai daraja gwamna Dr. Dauda ya yi, ya yi kira ga jama'a da su yi haƙuri kuma su zama masu biyayya da ladabi wajen wannan rabo, saboda wanda ya samu rabon shi ne, wanda bai samu ba kuma akwai abubuwa tafiya.
Da garkiyar mai martaba, wato mai girma kwamishinan yaɗa labaru da al'adu na jihar Zamfara, Haidara Kaura, domin kaddamar da wannan rabon tallafi. Alhamdulillah, masha Allah, wato soma kaddamar da wato bikin raba wannan tallafi kenan daga mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda, Dr. Sanusi Muhammad Ahmad Asha, wanda alhamdulillahi gashi nan wato wannan biki yana ta kankama, wanda dukkaninsu wato a wannan karamar hukuma. A jawabin shi wannan shugaban kwamiti kuma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, kuma da Manuru Ma'azu Haidara Kaura, wanda kuma shine wakilin gwamna a wannan rabon tallafi na karamar hukumar Kaura Namoda, ya ce za a raba shinkafa wato buhu 1000, wato 50 kg, da kuma wato masara wato 100 kg, buhu 350, wanda alhamdulillah yanzu haka gashi nan mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda yana ci gaba da jawabi domin ci gaba da raba wannan tallafi. Idan na samu isa wancan wuri insha Allah, saboda turgutsu, zan haɗa ku da shi kansa wato mai martaba domin jin irin yadda wato wannan jawabi nasa yake wato kasancewa. Haka zalika a wajen wannan rabon tallafi akwai masu buƙata ta musamman wanda su alhamdulillahi suna a wannan wuri, ba manta da su ba. Alhaji Muhammadu Babangida Sama'ila Kaura yana a wannan wuri. Akwai kuma wato uban ƙasar Saka Jiki, Maradun Alhaji Suleiman Abdullahi, wanda shi ma kansa yana a wannan wuri kasancewarsa uban ƙasa a
Ruwa ruwa sun kira ruwa, ku ba mu attention. Yau dai
A gare shi.
Na jihar Zamfara ne zai mika mishi a halin yanzu.
To, Sarkin Makafi, ina amfani da wannan dama domin in gabatar da wannan shinkafa 50 kg hannunka, saƙon mai daraja gwamna, a tallafi ne na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya baka iko ka yi amfani da wannan shinkafa kamar yadda ya kamata, kamar yadda mai martaba ya ce, don Allah duk wanda ya samu kada ya saida, ya yi ƙoƙari ya ci shi da iyalinsa. Allah ya taimaka.
A jawabi kuma na ba da wannan tallafi zuwa ga Sarkin Makahin Kagara kenan daga bakin mai girma wato Comrade Manur Ma'azu Haidara Kaura, wanda shine a wato shugaban wannan kwamiti.
Na shinkafa 50 kg daga mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal, cewa ka yi amfani da ita ka ci kai da iyalinka. Tallafi ne na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa albarka ga wannan shinkafa, kuma Allah ya baka ikon kada ka saida, ka yi amfani da ita kamar yadda ta zo maka insha Allah.
To, mai girma kwamishina, muna godiya.
Alhamdulillah, a yanzu.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya gwada mana wannan rana Wanda wannan nauyi da mai daraja gwamna ya aza a kanmu, muka ga Allah subhanahu wataala ba mu iko mun sauke shi. Alhamdulillah, abubuwa sun yi sha. Idan ka duba duka al'umma ne, dukan su kowa mun sallame shi, mun bashi na mazaɓar shi. Alhamdulillah, kuma an ba mu haɗin kai, jami'an tsaro sun yi ba da ƙoƙarin su wajen ganin an ba da kariya ga waɗanda ya kamata a tallafa ma irin masu gajiyayyen ƙarfi haka, da kuma ganin duk wata mazaɓa da aka tura kayan nan a tabbatar da ɗauki kayan nan an wuce su lafiya lau. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan irin wannan haɗin kai da aka bamu.
Wani fata gare ka ga mutanen da suka amfana da wannan tallafin na kayan abinci?
So ina kira ga al'umma, duk wanda ya samu wannan tallafi ya ƙoƙari ya amfani da shi, domin ba an baka wannan abu don ka saida ba ne, an baka ne don ka ci, ka rage raɗaɗin wannan matsala da muke fama ita ta ƙarancin abinci a wannan yanki namu, hukumar wannan ƙasa ta Najeriya baki ɗaya. Kuma muna ƙara godiya ga mai daraja gwamna da wannan namijin ƙoƙari da ya yi na ganin wannan abu ya taimaka wa bayan Allah domin rage raɗaɗin wannan subsidy da aka cire na tallafin man fetur. Kuma alhamdulillahi, abinci kan gashi nan ko ina ya wadata, al'umma da dama kowa na godiya, suna godiya ga mai daraja gwamna, suna cewa sun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To da ƙarshe, wani sako gare ka?
So saƙon da ake gare ni guda ne ga al'umma, a ci gaba da haƙuri da kuma addu'a ga shi mai daraja gwamna, da ganin Allah subhanahu wata'ala ya ƙara taimakon shi ga wannan abu da yake ƙoƙarin taimaka ma wannan jiha tamu, domin a cikin wani yanayi ko wani ko wannan jiha tamu ta Zamfara ya same cikin wani yanayi. To amma alhamdulillah, cikin ikon Allah da ya zo da kyakkyawan niyya, to insha Allah rabbi za mu dara kuma za mu ji daɗi bi iznillahi ta'ala. Da haka ina kira ga talakawan jihar Zamfara su dage da addu'a ga mai daraja gwamna na Allah ya taimake shi, ya kare shi, ya ƙara taimakon su ga wannan taimako da yake wa al'umma.
To muna godiya.
Masu buƙata ta musamman na yankin Ƙauran Namoda zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal akan wannan kulawa da ta yi da al'ummar mu bisa ga wannan hali da muke ciki na karamcin abinci da karamcin kuɗin kashewa. Aka dubi wannan aka ba da wannan tallafi ƙarƙashin gwamnatin Dr. Dauda Lawal. To a madadin mutane masu buƙata ta musamman muna miƙa godiyar mu, Allah ya saka mai da alkhairi. Duk abin da Dr. Dauda Lawal ka ji mu tsoro a sha'anin gwamnati, gada Allah shi haɗa shi da shi. Muna addu'a a madadin masu buƙata ta musamman, Allah shi ƙara yi ma Dr. Dauda Lawal jagoranci. Bayan haka na a madadin mutane masu buƙata ta musamman muna miƙa godiyar mu babba zuwa ga 'yan kwamitin da suka gudanar da wannan aiki, domin sun gudanar da aikin su bisa ga tsakani da Allah, babu harkar jam'iyyanci kuma babu harkar ƙauye, babu ba a tsaya cikin ƙaura kaɗai an ka ba da wannan tallafi ba, kuma ba a tsaya cikin harkar jam'iyya ba, an dibi duk wanda a cikin tsananin talauci da tsananin rashin abinci an ba shi wannan tallafi. To muna godiya ga 'yan wa'annan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna kira ga sauran ƙananan hukumi, don girman Allah a yi koyi da kwamitin na Ƙauran Namoda, don su sun yi aiki tsakani da Allah. To Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna addu'a duk wanda ya zo wannan taro lafiya, a matsayin mu na wa'anda Allah ke amsa addu'a mana kasassu, to Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Matsalar tsaro da ta addabi wannan jiha ta Zamfara ƙarƙashin jagorancin da fitar da Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbil alamin. A jawabin mai martaba sarkin makahin Kagara kenan wanda ya gabatar da jawabi a
Yana da shi Allah ka fito shi. Idan Dr. Dauda Lawal na da wani abu wanda ya ji tsoro ko menene, Allah ka mai magani ne.
A yanzu za a je wani ɓangare kuma a daidai lokaci.
Alfarma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Rabi'atu Salihu Kaura, a madadin matan Ƙauran Namoda da kewayenta. Hakika muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu wannan wuri mai albarka. Hakika kuma matan Ƙauran Namoda da kuma kewayenta suna godiya ga Dr. Dauda Lawal Dare ga irin wannan gudunmuwa da ya ba mata ta tallafin abinci domin rage raɗaɗin da mutane suke ciki. Muna godiya a gare shi, sannan kuma muna godiya ga kwamishinan mu Comrade Manir Ma'azu Haidara Ƙaura ga irin ƙoƙarin da yake bayarwa ga mutanen Ƙauran Namoda da kewayenta. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah kuma Ubangiji ya kai kowa gida lafiya.
Hajara Nasiru.
Daga wane ward kike?
Daga Kungurki Ward.
To wane irin godiya zaki ga mai daraja gwamna ganin wannan tallafi ya zo hannunki, gashi a gabanki?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya haɗa mu da wannan jajirtaccen gwamna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ka dafa mashi, Allah shi kare mana shi, kuma kada Allah shi bashi da dabarar shi. Dukkan wani makirce makirce da kulle kulle, Allah shi kare shi daga gare shi. Kuma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kaɗan annan wannan tallafi dama ana faɗin mun yi wahalar banza. To mun jiya insha Allah mun san kaɗan annan in Allah ya yarda, kuma Allah ka taimake.
Shi Allah ka dafa mashi da sauran magoya bayan shi.
Wane godiya zaki ga mai girma kwamishina na yatsa labarai na jihar Zamfara?
Alhamdulillah, ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ina yi wa kwamishinan mu godiya. Ubangiji Allah ka dafa mashi, Allah shi ƙara mashi ƙarfin gwiwa irin wannan adalcin. Allah shi taimake shi, shi masa kariya dan nabiyu rahmatullahi, Allah shi kare shi.
Muna godiya ƙwarai da gaske wannan malama. Ko me sunan ki?
Assalamu alaikum, suna na Hassana Magayaƙi Ƙaura.
Daga wane ward kike?
Daga Ƙauran Namoda.
Wane irin farin ciki kike ciki ganin kin anshi wannan shinkafa?
Ina farin ciki da Allah ya cika mana gurin mu wanda mun ka daɗe muna nema. Allah ya ba mu da gwamna Dauda Lawal Dare ya ba mu shinkafa, ya ɗebe mana raɗaɗin man fetur. Muna godiya, Allah ya ƙara mashi arziki da riƙe mashi gwamnatin shi. Kuma muna nan biye da addu'a, insha Allahu rabbi gwamnan mu sai ya maimaita har ya zama muna shugaban ƙasa, insha Allah. Kwamishinan mu ma muna godiya na Ƙauran Namoda Allah ya riƙe mana shi. Ubangiji Allah ya ƙara mashi haske da wadata, Allah ya ƙara musu alheri.
Ko me sunan malamin?
Sunana Sa'adatu Isa.
Daga wani ward kike?
Sarkin Mafara, Sarkin Baura.
Sarkin Mahora, Sarkin More. To gashi kuma kin amfana da wannan shinkafa 50 kg. Wani irin farin ciki zaki nuna?
Gaskiya ina ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da duk Allah ya ba mu wanga jajirtaccen gwamna da sauran mukarabban su masu adalci. Muna ma Allah godiya, Allah ya saka musu da alheri.
Wakilin ku kuma na jiha, kwamishinan
Faru kenan, kaga mai martaba.
Ina ma Allah godiya da babban mai gida na
Kana ji abin da ya ƙara faɗi. Munan Ƙaura 'yan kasuwa muke.
Da duk inda muka kai ga harkar siyasa shi ya kai mu da mutanen mu.
A kira ƙara kirawa ga mai girma gwamna da wani shugaban
Mun gode ƙwarai da gaske.
Mun su taimaka mana a wurin tallafin 'yan kasuwa na Ƙaura.
Na gaba da wannan kai kan zai ta ayi tuya a manje da albasa. Su masu watsa labarai suna na ko ina ji aka kuma aikin su suka yi kan ka'ida. Ka duba ka ga masu watsa labarai, duk abin da ka ga harka ta masu watsa labarai. To ka bi ai ka yi gaba ɗaya, ka yi gaba ɗaya, to suna tsage gaskiya ko ni ɗacin ta yadda ka ga a baki abin magana kuma nan mallar haida da ƙaura, to haka suke. To don haka mu ga gwamnati addu'a, Allah ka ƙara ɗaukaka.
Amin. Shi kaga yadda jama'a ka dariya waɗanda aka tallafa ba. To wallahi ko ni aka ba sai na ya dara.
To muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan biki da haka za mu gayyaci Malam Faruk Kaura Namoda domin rufe mana wannan taro da addu'a. Malam Faruk. Na Malam Faruk.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.